Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya ce, malam, menene hukuncin maimaita wa mutum ta'aziyya ba sau ɗaya ba? Ita ta'aziyya rarrashi ne kuma addu'a ne. Da haka ba laifi don kayi mutum ta'aziyya yanzu ka daɗe masa, wani lokacin ma ka daɗa, ai rarrashi ne. Ba za a ce wai sau ɗaya za ka rarrashi mutum ba, in kai sau ɗaya ka ɗauke nauyi. Amma don ka ƙara masa, ka masa addu'a, wannan babu illa a ciki. Kuma ku rinƙa yin ta'aziyya saboda yana ƙara zumunci tsakani. Duk wanda aka masa mutuwa ka je ka masa ta'aziyya. Yawanci yana daga cikin abubuwan da mutane ba sa mantawa a yau shine mutum a masa mutuwa ya ga kowa ya zo ya masa ta'aziyya amma kai baka zo ba. Mutane suna riƙe wannan a cikin zuciya. Wataran fab za ka ji ya fashe, ya ce haba wane, ai wane maƙiyi ne gare ni, wane wane da wane na ya mutu, abu kaza ɗina ya mutu, har yau bai zo min ta'aziyya ba. To kaga ƙin zuwa ka yi wa mutum ta'aziyya akan jarrabawa da ya samu ta mutuwa zai iya yanke zumuncin da ke tsakaninka da shi. Da haka ta'aziyya fa babbar aba ce. Wani bai zai ma magana ba, wallahi bai zai ma har duniya tashi bai zai ma magana ba, amma fa ka fita a ransa. Kuma ba wata masifar da za ta same ka wai ya tausaya ma, saboda shi ma bala'in ya same shi baka tausaya mai ba. Me yayi zafi? Bala'i ya samu mutum irin na rashi na mata ko uba ko ɗa ko ɗan uwa, ka kasa zuwa ka masa sannu. To yawanci mutane yau muna da irin wannan kurakurai, shagulgula na duniya. Wani ba wai dan kiyayya yake yi ba, kawai uzurrukan sun masa yawa, bai je ba kuma bai aika ba kuma bai buga waya ba. Gani yake a ai abin ma ya daɗe an manta, wallahi ba sa manta. Kuma bari in gaya muku, yana daga cikin abubuwan da mutane suke haddacewa su riƙe. In mutum 1000 ne suka zo suka mai ta'aziyya, galiban yana riƙewa. A cikin dubun nan in ɗaya bai zo ba a anguwarsu, zai ce ai wani bai zo min ta'aziyya ba. Kuma bai zai ba da uzuri ka zo ka gaisa da wasu ne shi ba gaisa da shi ba. Kamar ɗaurin aure ne, duk wanda ya zo ɗaurin aurenka kuka miƙa hannu kuka gaisa da shi, ƙwaƙwalwar ta haddace. Wanda kuma bai zo ba, kuna haɗuwa za ka ce baka zo ɗaurin aure na ba. Ba zai ce ai mutane sun yawa na zo, a'a ban ganka ba. Ku rinka gane wannan siyasa ta rayuwa, kuma da shi ne ake samun zaman lafiya a tsakanin yan uwa. Daman ba wani abin da za ka yi mutum yanzu, me ya saura ne ma? Allah na tuba, astaghfirullah, me ya saura? Irin in bala'i ya samu mutum ka masa jaje, in alheri ya same shi kai mai farin ciki, shikenan. Kai ba ɗaukan nauyinsa za ka yi ba, ciyar da shi za ka yi ba, komai ya tsare maka ba, ba wani abu ba. A yi zaman lafiyan ai yana da daɗi. Amma mutum ya ɗauki girman kai, kana ta rayuwa cikin mutane amma duk shagalin mutane baka shiga. Kai dai ba za a zo ɗaurin aure ka je ba, kuma ba za a ganka a wajen mutuwa ba, amma kuma za a zo naka ɗaurin auren, ko naka ko na ɗiyarka ko na ɗanka. To kuma za ka buga invitation kana gayyatan wa kai da baka zuwa na mutane. Ko mutuwa, kai ba za a yi mutuwa ka je ba. Zuwa ta'aziyya yana maka wahala, zuwa jana'iza yana maka wahala. To ranar da tsohuwarka ta mutu kuma za ka fito da gawanta, wa kake so ya zo ya tsaya maka akan gawanta? Mutane me yasa ba sa kansa lissafi? Ai babban mutum ne shi, ai mutum ne mai matsayi, yana babbar unguwa. Sai ka fito daga unguwar ka tafi can unguwar talakawan da masifar ta same su ka musu ta'aziyya. Duk girman gidanka, duk waccar unguwar da kake zama, ai unguwar ba ta iya tsarkake maka mamacinka, duk tsiya fito da ita za ka yi. In dai gawa ne sai ka nemi taimakon wani, dole baka isa ɗiyarka ta mutu ka goya ta a bayanka ka je ka binne ta kai ɗaya ba. An taɓa yi? Ashe ɗan adam yana buƙatar taimakon ɗan uwan shi. Da haka ka kyautata, ka kyautata wa kanka. In ahsantum ahsantum Li anfusikum wa in asa'tum falaha. Ku kula fa, akwai mu'amaloli na yau da gobe da mutane suna mantawa da shi, kuma yana ƙara ƙarfafa danƙon zumunci a tsakani, sannan kuma in ta kuskure yana iya lalata alaƙa a tsakani. Wannan ya ce, da Allah akwai hadisin da ya tabbata cewa sai mutum ya yi shekara 40 zai waye? Wallahi ban san shi ba. Kenan duk wanda bai kai 40 ba ya mutu ba gidaje ne kenan. To kuma dai gashi kuna ta dariya. Turo annabawa da ake yi a shekara 40 ba yana nuna haka ba ne. Tsari ne na Allah yake turo su da hikimomi da malaman musulunci suke ta bayani. Amma ba yana nufin duk wanda yake bai kai shekara 40 ba ba gidaje ba ne ba. Sai dai ana cewa nunar hankali da fahimtar rayuwa sosai, shekarun suna taimakawa mutum ka ga in ya kai shekara 40 ɗin ba lallai ya rinka tasarrufi irin na yara ba. Amma shi ma fa ba duka ba ne. Dan akwai mai shekara 50 ɗin da in ya zo ya tafka maka hauka za ka ɗauka ɗan 17 ne. Allah gane da mu. Da ƙarshe ina amfani da wannan dama ina tunatar da 'yan uwa samari matasa 'yan Najeriya. Kullum muna gaya muku, muna karantar da ku addini don ku samu rabo a lahira, kuma muna koya muku yadda duniyar taku za ta yi kyau, don in ta yi kyau ita duniyar tana taimakawa wajen mutum ya ƙara bin Allah in mai rabo ne. Malami na sunna mai dawa kullum yana kulawa wa mutane lahirarsu da duniyarsu. Haka da'awa take. Mun yi ta bayani tun kwanaki cewa matasa dukkan ɓangarori na jami'an tsaro na ƙasar nan ku rinƙa shiga, ku sayi fom ku cike, ko da ba ku da gata ku bari ku gaya wa Allah shi ne gatanku, ya taimake ku kuma zai taimaka muku. Soja ne, ɗan sanda ne, custom ne, immigration ne, duk wani aiki na ɗamara da ake ɗaure ƙugu, ake saka hula, ake sarawa, waɗanda suke riƙe da tsaron ƙasar, civil defense ne, hunters ne, wa duka ku rarrabu ku shiga. Muna gaya muku wannan ne saboda gobe ba ku san yadda ƙasar za ta kai ba. To har yanzu muna da jaddada muku, saboda yadda ƙasar nan take tafiya yana jiye mana tsoron, musamman mu matasa musulmi yan arewa, shekaru masu zuwa su zo mu zama bayi, babu mu, ana juya ƙasar muna kallo babu mu. Kun ga yadda ake gudanarwa, duk wanda ya samu dama ƴan uwansa yake kulawa da shi. Ku kula fa, ba ku gane ba har yanzu. Yanzu fa yawanci mutane azumi ake ta yi a zuba ido, saboda da ka zo duk abin da kake tsammani sai ga ba kai ba ne. Ma'aikatu da yawa sai ka ga an zo an ba da, a baka takarda a ce kawai kai ritayar dole. Akwai su, jaridu duk suna bugawa. A baka takarda a ce kai ritaya, za a baka albashinka na shekara kaza. In ba ka yi ba to ka jira duk abin da zai same ka, kai ka jiyo. Wallahi a yanzu haka akan manyan, akwai manya-manyan ma'aikatu a ƙasar nan da haka aka yi wa ma'aikata, sun yi kuka, sun faɗa, sun faɗa, ba wani sanata, ba wani ɗan majalisa, ba wani gwamna, ba wani kaza da ya bi musu kadu ya ce wannan abun zalunci. Kuma akwai waɗanda ɗin aka sallame su a dole ba tare da sun yi laifin ko sisi ba, saboda ana so su tafi, an ga 'yan arewa ne yawanci, su tafi, in sun tafi sai a kawo wasu a canja da su. Ga muguwar transfer.
Sai a ɗebo ku, an gane da sunanku da indigene ɗinku da state ɗinku da waye, sai a ɗebe ku a muku muguwar transfer, a daddanna ku wasu wurare da rayuwarku tana cikin haɗari. Sai a ce ba sa son wahala, in an tura su za su bar aikin. Kuna barin aikin sai a yi mai, sai a yi abin, sai a yi canji kawai, replacement suke cewa. Wani an mai transfer, ya yi zuciya ya ce ba zai je gari kaza ba, shikenan ka kori kanka, sai a canja ka. Wallahi yau haka ake yi a ƙasar nan da yawa. Ina faɗin wannan ne saboda wallahi shugabanninmu, haɗa da sanatoci da gwamnoni da 'yan majalisa da sarakuna da duk wanda yake da dama ya magana, zaluncin da ake a ƙasar nan, idan ba ku yi magana kuka gyara ba, Allah bai zai ƙyale ku ba, za ku ji daɗin mulkin ku ba. Wannan kuma is common, kowa ya sani. Tura kuri kaza saboda kawai an san cewa hanyar kaɗai da za ka bi ka je wurin haɗari ne. Su ma 'yan wurin ba fitowa suke ba, kai ma ya za ka kai kanka wurin? Duka ana yi a ƙasar nan, amma ma'aikata ba su da 'yanci, ba su da wata ƙungiyar da za ta nema musu kado duka. To ga ci bayan da yaranmu suke da shi akan waɗannan ɓangarori, su manta da gobensu. Ƙasar nan taku ce, nan da 'yan shekaru Najeriya nan ko matasan nan taku ce. In ba ku shiga aka yi da ku ba, wallahi a zo baƙin ciki sai ya kashe ku. Kuna ji kuna gani kun cuci 'ya'yanku da tattaɓa kunnenku da ƙananan yaran nan masu tasowa, wallahi ba su da rabo. Ka shiga, watakila ka zama shugaban sojoji nan gaba. Shiga, watakila ka zama shugaban 'yan sanda nan gaba. Shiga, ko baka zama shugaban kaza ba, ai a baka wani ofis da zaka bada gudunmuwa. Yanzu abin da nake so ne magana da shi a taƙaice shine wannan ma'aikata da ƙungiya da muka taɓa bayani shekarun baya na hunters ɗin nan. Hunters, akwai wasu abin nan masu ɗamara na hunters da aka buɗe, masu kaya ruwan ƙasa da ko jajajaja haka, kamar aka samu sunan hunters, mafarauta, da uniform ɗinsu, suna training da shugabanninsu. Muka ce wa yaranmu su shiga, saboda mun bincika a kudu sun daɗe suna rijista, suna shiga, suna shiga, suna shiga, suna shiga, tuntunin suna sun farga. Haka aka yi civil defense, muka yi cewa mutane ku shiga, ku shiga, ku shiga, ku shiga. Yau ga civil defense, mutum ya zo da kudinsa ma yana nema ya shiga ma abu ya gagare shi. Haka hunters ɗin nan, yara muke cewa ku shiga, ku shiga, yaran mu 'yan Najeriya matasa musulmi 'yan arewa, ku shiga, saboda muna da lissafin alƙaluman waɗanda suke ciki a kudu suna da yawa, ninki ninki ninki, ko haɗuwa ba za a yi ba da 'yan arewa. A ai ƙungiyar ba ta rijista, is not recognized by government, is not kaza. Sai gashi a Disamba nan da ta gabata an kawo bill a majalisa, an yi approving, an yarda da wannan ƙungiya, ita ma ta zama ɗaya daga cikin jami'an tsaron Najeriya da albashi mai kauri, wanda albashinsu ma ana tsammanin ya fi wasu daga cikin jami'an tsaron 'yan ɗamarar yafi waɗannan wanda kuke rena kun ƙi ku shiga. Yanzu duk abin da ya shafi harkar daji a ƙasar nan an danƙa musu kula da harkar daji, noma gaba ɗaya, kiwo gaba ɗaya yana hannunsu. Duk kula da harkar noma da kiwo da harkar hada-hadar daji da arzikin da ke cikin daji da kula da itatuwa da abin da ya shafi mining, duk harkar mining yana hannunsu. Gwamnati ta canza musu suna, aka mai da su Nigerian Forest Association Services, Nigerian Forest Association Services, in ban yi kuskuren faɗa ba. Ma yaran wasu ma sani ba. Yanzu binciken da na yi a jiha ɗaya a arewa, a kudu, suna da waɗannan jami'an tsaron Nigerian Forest Association, 'yan hunters a da kenan. Jiha ɗaya wanda bata kai rabin Kano ba, suna da mutum 10,000 Ko bakwai ko biyar. Amma gaba ɗaya Kano, duk Kano gaba ɗaya ba su fi 2,000 ba. Wannan Kano fa ita ce babbar jiha a arewa da wayayyu da kaza da kaza. Ina ga Kaduna, ina ga Bauchi, ina ga Yobe, ina ga Maiduguri. To kuma yanzu an aminta da su, za a sa musu salary mai ƙarfi, kuma an ba su abubuwa na kuɗaɗe a ƙasa. Ba yaranmu. Yanzu alƙalamin da aka lissafa, 80% gaba ɗaya 'yan kudu ne a cikin ma'aikatan. 'Yan arewa gaba ɗaya ba su wuce 20 ba. 80%. Wannan hunters ɗin dai da kuke gani. Don haka ina kira gare ku, ku yi maza, wallahi ku je ku shiga tun kafin su ji wannan bayanin da na faɗa. Ku yi maza. Ni na sani wallahi, ban san don Allah ne, amma saboda ni ban sani ba, ina tausayin samarinmu, matasanmu, da kuma wani lokacin rashin wayewansu da hangen nesa gobe. Yara da yawa na basu da kuɗi na, wallahi na basu kuɗi, na ce ku je ku shiga, ga fom, ku siya ku shiga, ku je ku siya ku shiga, ku shiga, ku shiga, ku shiga. Yau gashi duk wanda yake cikin wannan ƙungiya da rajistarsa ya zama kadara, albashi kawai za a fara sake mai. Yanzu biliyoyin kuɗi ne za a yi passing a tura musu a ma'aikata abin ɗinsu, amma waye zai ci kuɗin? 'Yan kudu. Mu yaranmu suna nan a bakin titi suna zaune, sai siyasa ta zo, 'yan siyasa musu ɗebe su, su koya musu suka da sara da ƙone-ƙone. Duk abu na ci gaba mu kasa samun suwa za su wayarwa da samarinmu kai su shiga, sai abin ya zo ya ƙure mana. Kana nan yanzu za ka zo, fom ɗin da da bai fi 2,000 ake sayar da shi ba, yanzu in ba ka yi da gaske ba sai ka ba da 100,000 a wani wurin kafin a baka fom ɗin da ka shiga wannan ƙungiyar. Da haka kafin a fargafa ku maza ku shiga. Wannan sirri ne nake gaya muku ni da ku. Ka shiga duk abin da ka samu dama ka shiga, babu komai. Duka duka a sati me za ka bayar? Ɗan duty ɗin kwana nawa ne? So wannan shine abin da yake faruwa. Ku je ku bincika, majalisa ta zauna an yi passing bill a kai, Nigerian Forest Association. Ku je ku browsing, ku je ku bincika ku gani. Yanzu sun zama kadara, sun zama kaya mai kyau. Kuma yanzu duk kuɗin da gwamnatin tarayya za ta sake can zai tafi wurinsu, don sun fi ku yawan mutane. Kuma ba wata gwamnatin da ta hana ku, ba hana ku ba, ko kuka hana kanku da rashin wayewarku da rashin damuwarku. Ni dai damuwata, in fa kuna so mai rayuwa mai daɗi a ƙasar nan bayan mun riƙe Allah, to ya kamata mu fahimci ƙasar. Ku yi haƙuri ku ta shiga, kar mutum ya dankwafe kansa yana birni ya zama bagidaje, ya killace. Ka fita ka buɗe ƙwaƙwalwarka da tunani, nemo nan, nemo nan, cike can, je ka nan, buga nan, kai saboda gobe gobe. Yanzu muna ganin irin bambancin da ake nuna mana yanzu hatta bankuna. Da kyau ku duba bankuna ku gani. Akwai bankunan da in kun je wallahi sai ka irga ma'aikata guda takwas duk arna ne, ba musulmi a ciki. Hatta a cikin harkar bankin sai sun nuna mana kabilanci, kuma a nan Kano suke. Kuma gobe ka je ka duba ka gani, in ka duba wancan sai gani, in ka duba wancan sai gani, in ka duba sai ka ci sa ka samu naka ɗaya, biyu, uku. Namun yan tsirari ne a ciki, kuma mu ne duk muke tara musu kuɗin a Kano. Duk yan kasuwan nan sun tara maƙudan kuɗin, su suke kaiwa. Har a banki sai an nuna mana bambanci a ɗaukan ma'aikaci a banki. In ka ga namu a ciki, to bankunan da suke namu ne muke da alaƙa da su. Amma wanda ba namu ba ma, me yasa suka zo suka buɗe a jihohinmu? Ai dan mu muke patronizing bankunan, muke cika musu da kuɗi. Amma ba mu da alfarman da za a yi a mana ta ido ta kunya a ɗauki yaranmu ma aiki. Bankin ba namu ba, kuma ma'aikatan ma daga can za su turo nasu ko kuma su nemi nasu a nan garin su saka. In na ga dama sai in kai har asubahi Ina muku lissafin kisan mummuke da ake mana a ƙasar nan, amma yaranmu ba su waye ba. Kuma haka harkar jami'an tsaron ma haka zai ta faruwa. Matuƙar ba mu samu shugabanninmu masu tsoron Allah, masu kishin al'ummarmu ba, Allah ya jarrabe mu da gafiyoyi da ɓeraye masu kishin aljihunsu kurum. To mun ci gaba da rayuwa cikin ƙasƙanci da wulakanci. Ku yi haƙuri, wallahi ko ba kwa so sai mun gaya muku gaskiya. Wallahi. Ba yanda za a yi ku zo kuna bautan mana da matasa akan biya muku buƙatunku na karan kanku, ku ci ku samu kujerun ku, ki ku taimaki yaran nan. Kun bar yaranmu suna zaune a ƙar, duk wani abu mai tsoka a ƙasa ba kwa kawowa. Ba za ku kawo ba, sai dai mu ji labarin wasu sun yi. Yanzu da yawa za ga wasu ma'aikatu, wallahi yaranmu ba su ma san da su ba. Sai an zube list ɗin ka gani gaba ɗaya ba mu ba ne. In an zo ɗaukan kaza, ka duba list ɗin ka gani. Hatta fa abin da za a ɗauka a arewa ne, na arewa ne. Akwai abubuwan da wallahi tallahi ba ma dai faɗa ne kawai. In za ka ga list ɗin, wallahi ba za ka yi bacci ba. Abun fa na arewa ne, amma duk za ka irga sai ka daɗe ka ga musulmi ƙwaya ɗaya. An ɗauko wannan an saka, an ɗauko wannan an saka, an ɗauko, in an yi magana sai a ce ai shi ma ɗan arewa ne. Ba dai ɗan arewa aka ce ba, to duk ba ku ba ne. Kai kuma a kudu ko hauka kake, ka je ka ga abin da aka ba su, ka isa ka raɓu hanyar su ma? Ka isa ka raɓu gurin su? To wannan me zai haifar mana? Wani irin wato backward, wani irin ci baya bayan shekaru 10, 20 masu zuwa. Za a zo ana damawa babu mu. Duk lokacin da kuka bari ana koran mana yara ma'aikata a cikin ma'aikatu, ana sa su ritaya dole, ko ana musu kisan mummuke, ko ana musu transfer ta mugunta, kuna ji kuna gani ba kwa iya magana a kai, to za a wayi gari hatta nan ɗin da muke da dama a kai sai an kori yaran namu, za mu zo mu wayi gari ƙasar sai dai mu zama almajirai ko 'yan kallo. Allah ya ba mu mafita. Allah ya sa samarin sun fahimta kuma Allah ya sa sun gane. Bari in dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah kare mu daga fitintunu. Allah kwantar mana da hankali. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tsoronka, masu tausayi, masu jin ƙai. Allah ka wayar da hankalin samarinmu matasa. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.